A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Iran ta mayarwa da ƙasar Amerika martani akan barazanar hari. Sannan kuma za ku yi cewar wato ƙasar Rasha ta fitar da sabuwar sanarwar adadin sojojin da ta kashewa ƙasar Ukraine. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya mayar da martani ga kalaman shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan barazanar sabon kai harin da yake ƙoƙarin yi wa ƙasar Iran. Sai dai Masoud Pezeshkian a wannan rana ya mayar da martani inda ya bayyana cewar duk ƙasar da ta kuskura ta kai wa ƙasar Iran hari, to fa ƙasar Iran za ta ɗauki matakin mayar da martani mai tsanani akan wannan ƙasar. Haka zalika tare da nadama ga duk ƙasar da ta kawo wa ƙasar Iran hari a wannan karan. Shugaban ƙasar Amerikan dai ya fito ƙarara a fili ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Iran bata janye daga shirinta na wato mallakar makamin nukiliya ba, sannan kuma da ƙere-ƙeren makamai masu cin dogon zango na linzami, inda shugaban ya bayyana cewar a karo na farko zai ƙaddamar da shirin yaƙi wa ƙasar Iran. Sai dai a ɓangare guda kuwa wato mai baiwa shugaban ƙasar shawara ta ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, wato mai bashi shawara, ya bayyana cewar wato matuƙar ƙasashen Turai ko kuma ƙasar Amerika ko ƙasar Isra'ila ta yi kuskuren kaiwa ƙasar Iran hari, to fa ƙasar Iran fa za ta mayar da martani, inda ya bayyana cewar wato makaman ƙasar Iran ba wai makamai ne masu takaituwa ba. Ya bayyana cewar waɗannan makamai makamai ne da ba su da adadi, sannan kuma makamai ne masu haɗarin gaske, inda wato ya bayyana cewar a yanzu haka ba sa tsoron duk wata ƙasa da za ta kawo wa ƙasar Iran hari, amma dai suna gargaɗi da farko. Sai dai daga wani ɓangare guda kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi shugabannin ƙasar Isra'ila na su gujewa wato abin da zai kawo tashin hankali a tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika da ita kanta ƙasar Isra'ila. Shugaban ya bayyana cewar daga cikin shugabannin ƙasar Isra'ila akwai waɗanda suke fitowa suke maganganu a kan ƙasar Iran wanda bai kamata ba, inda wato shugaban ya kira da wato ya kamata su dakatar da wannan zancen da suke yi, wanda wannan kalaman nasu shi yake ƙara hura wutar gaba tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, inda ya yi gargaɗi tare da kakkausar murya ga shugabannin ƙasar Isra'ila. Ya bayyana cewar ƙasar Isra'ila fa a yanzu ba ta da wani zaɓi illa ta haƙura ta bar ƙasar Iran ta ci gaba da abin da take, wanda kuwa ita ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar ci gaba da aikin nukiliyar ƙasar Iran ya fi wato ƙere-ƙeren da take yi na makamai masu cin dogon zango, inda suka bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Iran ta sha kan dukkan wata ƙasa wajen ƙere-ƙere wato makamai masu linzami sannan kuma masu haɗarin gaske. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha wato TASS ya rawaito cewar wato ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta fitar da wata sabuwar sanarwa, inda wato ma'aikatar ta bayyana cewar a yanzu haka wato adadin sojojin da ƙasar Ukraine ta yi wato asarar su a shekarar 2025 kaɗai sun haura wato 510,000, inda wato ƙasar Rasha dai ta fitar da wannan sabuwar sanarwar ne a yayin da ake dab da za a shiga sabuwar shekarar 2026. Wanda wato wannan dai kalamai sun ƙara hura wutar ruruwar ƙiyayya a zukatan wato shugabannin ƙasar Ukraine ɗin. Mai bi ma hakan ta sa wato ƙasar Ukraine ɗin ta yi yunƙurin kashe wannan shugaba na ƙasar Rasha. Sai dai wato game da wannan martanin har yanzu wani bayani bai fito daga ƙasar Ukraine ɗin ba. Wane dai ita kuwa tuni ƙasar Rashan ta fitar da wannan sanarwar inda ta bayyana cewar wato iya adadin wato sojojin da ƙasar Ukraine ta yi asararsu a yanzu haka sun haura 510,000, wanda banda fararen hula iya sojoji kawai. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.